Mutanen garin Tawa, babu abin da za mu yi muku sai godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan ya zarce ya hita daga garin Tawa, malam, duk inda yankin Tawa shike, tun daga Tabala mai ruwa, sarkin Tabala ya fito da shi da dubai bayan al'ummarsa suka tarbe shi. Duk ƙauyen da aka biya bisa ga hayya haka, sai da aka zo Abalak mai kumandan. Abalak mai kumandan su ma suka yi wani irin jajirtaccen taro wanda dubai bayan al'umma suka hito. Haka yankin Tawa, sai da aka zo Amataltal. Amataltal shine shiga Agadas, yankin Agadas. Ko da aka zo nan daɗa, ga gouverneur na Agadas, ga sarkin Agadas da al'ummarsa, su ma sun zo daidai wurin da Agadas take farawa, suna jiran mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Su ma Agadastawa suka nuna kishi, suka yi tarbo na musamman da bayar da goyon baya da jin daɗi da jinjina da farin ciki na ganin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Yanzu hirar da ake, ya zarce ya yi Arlit. Yau ana kyautata zaton insha Allahu zai hito daga Arlit ko ya kwana Agadas, da sahe ya yi sabko zuwa Zinder, samedi kenan. Idan Allah ya kai su Zinder samedi, za shi kwana dimanche, insha Allahu zai fito ya yi bayani ga al'umma kamar yadda ya yi Tawa. Bayan sun ƙare, za su zarce su tafi Maraɗi, su kwana Maraɗi, lundi shi bayani ga al'umma, a zarce a komo Zinder, daga nan kuma a tai Diffa. To, yanzu da ba mu san abin da karnan farauta 'yan siyasa za su cewa ba. Sun ce ba a hita, to an nuna musu ana hita. Lokaci na abba yake ba, inna wato ja'alna li kulli shay'in qadara. Allah ya ce mun sanya ma komi lokaci. Allah ya kawo lokaci wanda zai yawatawa ya ga talakawansa kuma ya saurari kokensu.
Qad ja'ala Allahu
Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah ya sanya ma komi lokaci. Kai na ke gaugawa. Allah shine mai sarrafa lokaci. Saboda haka abin da Allah ke so shine ke yiwuwa, ba abin da mu muke so ba. Ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ko da yake ga aya da ma ba ku son ina karanta ta.
Na'am.
Awo, duk mun karanta ta sai su ce ba haka nan aka a fassarar ta ba. Wa ma tasha'una illa ay, saboda su abin da suka so ba su son ganin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To a ce musu ba abin da suka son nan ba shi na ga abkuwa ba, abin da Allah ga so shi na mai abkuwa, to ba su haka. Sun yi so watakila su abin da suke so ya abku. Shi ko abin da kaka so, ni ka so, shi ka so, shi ta ka so, ba shi na mai abkuwa ba. Mu muna da wannan yaƙini. Sai abin da Allah ke so shi ke abkuwa. Kuma yau turawan mulkin mallaka na duniya kaf sun ji kumiya. Ƴan fashin baƙi, munafukai waɗanda ke bayan turawa sun ji kumiya. Masu suɗaɗɗin kanu da ake ce ma ma'ilimtan duniya, ƴan fashin baƙi, munafukan da ke bayan turawa, su ma sun ji kumiya. A tarihin Nijar babu wani shugaba wanda aka taɓa yi ma irin wannan tarbo da aka yi wa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Babu, babu, babu. To mutumin da kuka ce da ƙarhi na shi kan mulkin mutane, mutumin da kuka ce tilasta ma mutane na akai, shin wane mutum na daga cikin al'umma aka zo aka hiddo shi da gida ne aka ce ya hito tilas? Wane na aka kira aka baya kuɗi aka ce ka taru, kamar yadda ku 'yan siyasa kuka yi gida-gida kuna zuwa kuna ba da jika biyu, akwai taro gare mu? To ka faɗi da kaga ayi haka nan. Kuma a tarihin taron Tawa ma kaf babu wani shugaba wanda an ka taɓa yi ma irin taron da an kai ma Abdurrahman Tchiani. Babu. Kuma ba za a taɓa yi ba insha Allah. Babu. Saboda ita gaskiya gaskiya ce, ƙarya ko ƙarya ce. Duk yadda an ka ruhe ƙarya aka yi mata lulluɓin tugurmus, ƙarya ta. Duniya ba za ta taɓa raida da ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya ba. Ko da ku kun ɗaure mai maƙarya gindi kun ce gaskiya ta, to ita duniya za ta ɗauke ta ƙarya ta. Ana ganewa?
Na'am.
To sai ka faɗi a tarihi wane shugaba na wanda ka taɓa ganin an yi ma irin wanga tarbo garin Tawa? Garin Tawa tan da kuka cewa ba shi da magoya baya. Ka faɗi a jiya sai mutane su saurara su yi adalci. Sun dai ga tarurrukan da dai an ka wuce dai baya. Duk shekarun da an ka na siyasa dai mun gane tarurrukan da duk aka yi. Kuma yanzu an ga taron da an kai. To babu wata matsala. Yanzu sai ka hito kai magana ka ce akwai taron da an kai wanda ya wanga.
Har ana samun munafukai daga cikinsu, karnan farautar 'yan siyasa, wai suna cewa wai wasu na daga cikinsu su sun ka ba da kuɗi wai da a tara mutane. Ƙarya ta ƙare wa budari sai tusa kenan. To babu laifi, mun ji. Kuɗi na kun ka ba su mutanen garin Tawa sun ka taru. To daga Kwanni zakkuwa Tawa su ko ba su kuɗi. Daga Tawa zuwa Agadez su ko ba su kuɗi. Daga Agadez zuwa Arlit su ko ba su kuɗi. Sai ka yi bayani wa. Dan duk irin taron da an kai Tawa iri ne na an kai, kenan su ma akwai wanda ba su kuɗi. To ba su. Irin wanda an kai Tawa shi na duk an kai jihohin ga. To mun ji Tawa kuna kun ka ba da kuɗi an ka taru, babu laifi to. In ka yi ƙarya Allah dai na ganin ka. Ba shi kenan ba. To su ko sauran ƙauye garuruka wa ba da kuɗi an kai wannan taro. Sai ka hito ka ba da amsa kai munafiki. Karan farauta 'yan siyasa. Sai ka hito ka yi bayani muna sauraron ka. To su ko wa'ancan jihohi wa ba da kuɗi su ko jama'a ta taru. Ashe shi kare kullum ƙashe na yaka gani. To sanda wanda za a buge shi shi faɗo bai gani. Bai ganin sanda bugu ne. Sai ya zaburo zuwa sabta ƙashe ya kasa riba sai a sa sanda a bashi kwam. Yanzu muna jira amsa. Su sarwar jihohi wa ba da kuɗi an ka tarshe su.
Tunda kuɗi na.
Tunda kuɗi na an ka kun ka ba da kun ka ce ko. Uwayen gidanku kuɗi na sun ka ba da, to su ko sarwar jihohi wa ba da kuɗi. Daga mun tsaika zakkuwa garin Tawa su ko ba su kuɗi.
Kuma da kun ka ba da kuɗi mi kuka nuhi?
Kuma da kun ka ba da kuɗi mina na kuka nuhi? A yi taro irin wanda ku ba ku taɓa yi ba.
Saboda mi na?
Saboda mi? Kaga hankali bai ɗauka wata magana. Hankali bai da ni in sa a yi taron da ni ba a taɓa mai irin shi ba.
Dan shi hinawa.
Dan shi hinawa. To shi yasa muka ce ma kullum shi kare ƙashe na shi ka gani. Amma sandar da za a sa a buge shi a bai gani. To wannan duk ba shi na ba, ƴan uwana musulmi. Mu dai abin da muke kira ga al'ummar garin Tawa da kewaye da dukkan Nijar gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya a ciki ne. Kuma mu zub da siyasanci, mulkin nan namu ne. Ba na wane na ba kowa ne, mu duka 'yan Nijar mulkin mu ne. Mu dukan mu gaba ɗaya mu taru mu goya ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mu zub da makamman faɗa, mu bar faɗa da hushi da ƙiyayya da ikon Allah. Abdurrahman Tchiani ikon Allah na. Aya ce daga cikin ayoyin Allah da ya saukar a Nijar, wallahi. Aya ce. Da haka ku zub da makamman faɗa, ku taho mu kama, mu haɗa kanmu, mu so juna. Mu goya masa ya yi mana aiki kamar yadda ya ce har lokacin wucewa ta yayi, domin shi shina da yaƙinin zai wucewa. Mu muna da yaƙinin zai wuce, wani kuma shi zaka bisa kujerar tan. Babu radda za mu taɓa cewa shi na zai zauna bisa dindindin, wallahi babu. Kai na da ajahili ga tunanin ku na za ku zama kullum. Mu mun san ba a zama kullum. Kuma Allah ba zai taɓa barin ka ba ka zama kullum. Allah shi ne kullum. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Kwanuka na juya suna akai ga mutane. An haska duniya ta gane ka, yanzu wani na za a haska duniya ta gane shi. Ga ka amma ba a yi da kai. Ga ka raye amma ba da kai ba. Allah na ke yin haka. In ka raida ka mutu da imani, in ba ka raida ba ka mutu da rashin tauhidi ka zama kafiri. Saboda ka Allah na wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Kwanukan duniya juyawa na akai ga mutane. Yanzu duniya Allah ya juyo daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma akwai lokacin da Allah zai juya ga wani. Shi ya yarda, mu mun yarda. Mu daga goyon baya ne. Mun san haka za ta afku. Amma kai da adda jahilci sai kana tunanin a'a wannan ba zai afku, kullum dai abin nan ya tsaya na wurin nan. Wannan jahilci ne wallahi. Wannan jahilci ne. Kuma dukkan shugaba na ƙwarai yana alfahari, yana guri yayi abin da yau zai mutuwa ya bari a ƙasar Nijar. Yau ko babu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, a tsaya kawai bakin Turawa da ya raba Nijar da su. Wallahi, wallahi ya kafa tarihin da Nijar babu wanda ya kafa shi. Yadda kaga Tanja ya kafa tarihi ya hiddo muku isansin ga da kun ka ce ruwa na. Ya mutu ya bar ku kuna cin ganimar sa. To wallahi haka Abdurrahman Tchiani ya kafa tarihin da ko mutuwa yayi wallahi sai an tuna da cewa shi ya taɓa korar Turawa da cikin Nijar, kuma ya tsaitsaye da kasir suka bar Nijar. Ta a bar zancen wasu abubuwa ma daban wanda ba sai mun ka ba, a tsaya dai nan kawai. Kai kanka ka san da gaskiya ta. Da haka mu zub da makaman faɗa, mu dawo akan turba ta ƙwarai, mu yaye ma juna, Mu riƙi juna, dukkaninmu 'yan Nijar muke, uwa ɗaya uba ɗai. Mu zub da ƙabilanci da siyasanci, a aje siyasa ganga, a barta can ga kanta har lokacin da kuma Allah ya ga dama iya maido ta.
Na'am.
Eh, don ba mu ca ba a siyasa har lokacin da Allah in ya ga dama ya maido ta, dan Allah nake juyar da al'amurra.
Shi ga kawo.
In ya ga dama ya juyo ta, wannan kuma ikon shi ne.
Na'am.
Yesu sai ka ci gaba da siyasancinka. Amma yanzu refondation na Niger ce sabuwa aka ginawa. Ku taho mu taru mu gina Niger gaba ɗaya. To Allah kai muna jagora.
Amin.